بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، يقول المؤلف رحمه الله تعالى: باب إذا صلى في ثوب له أعلام. A darasi da muke karanta littafin Mukhtasar Sahih Bukhari mai suna At-Tajrid As-Sarih, muna gabatar da karatu a wannan masallaci na Usama ibn Zaid a nan unguwar Tarbudu a birnin Kano. Za mu tashi darasi na 47, babin da yake cewa muna kitabus sala, babin da yake cewa bab idza salla fi thawbin lahu a'lam, babin da yake bayani game da hukuncin mutumin da yi sallah da tufafin da yake da zane a jiki, alam yake da zane ko hoto a jiki. An Aisha ta radiyallahu ta'ala anha, daga Ummul mu'minin Aisha, Allah ya kare yadda a gare ta, annan nabiy sallallahu alaihi wasallama salla fi khamisatin laha alam. Tace manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi sallah fi khamisatin, a cikin wani mayafi, laha alam, yana da zane a jikinsa. Fa nazara ila a'lamiha nadratan, sai ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya kalli wannan zane din nadratan, ma'ana kallo na lokaci guda ɗaya haka, ma'ana ya ɗan hankalin shi ya kai ga wannan nadratan, ma'ana ba wai tsayawa yana ta kallo yana a'a, idan shi ne ibu ta kai, ma'ana da ya gano zanen da ke cikin wannan, wato sai ya ja hankalinsa. Falamman sarafa, bayan ya idar da sallah, kale ya ce idhabu bi khamisati hadhihi ila Abi Jahm. Sai ya cire wannan mayafi ya ce a maida wannan mayafi a tafi da shi zuwa wajen Abu Jaham. Wato ni bi ambijaniyati Abi Jaham, ku zo min da wani nau'i na tufafi, shi ake cewa ambijaniya a wajen Abu Jaham. Fa innaha, domin shi wannan tufafin ko wannan mayafin, alhatni anifan an salati, ya ja hankali na ɗazu a cikin sallata. Kamar yadda malam ya yi bayani, yin sallah da tufafin da yake da alam, alam ma'ana yake da alamomi da zane a jikinsa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda muka gani a wannan hadisi, ya yi sallah da wannan tufafi wanda yake da shine khamisa, wato mayafi wanda yake da zane, yake da zane. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama hankalin shi ya kai ga zanen, ma'ana ya kalli wannan zanen da ke cikin wannan, da ke jikin wannan tufafi. Bayan ya idar da sallah, sai ya ce a tafi da wannan mayafi zuwa ga Abu Jaham, a karɓo masa wani nau'i na mayafin, ba wannan ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda malamai suka yi bayani, a asali ita wannan ko shi wannan mayafin, shi Abu Jaham shi ya kawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa sai ma'aikin Allah ya ce a mayar masa icanzo, domin wannan ina da zane kuma ya ɗan ja hankalinsa, ma'ana ya kalli zanen a lokacin da yake sallah. Saboda haka shi yasa ya ce a kaiwa Abu Jaham, a taho masa da wani nau'i na tufafin, ba wannan ba, a zo masa da ambijaniya. Shi wannan ya sha bamban da wannan, ma'ana shi ba yi da wannan zanen da ke jikin irin wanda ke jikin wannan. Kenan da ya aika wa Abu Jaham, ya aika masa ne dan shi ne ya aiko masa da shi, shi ba shi kyauta wannan mayafi. Wataƙila yana sai da tufafi ne, shi yasa ya ce a mayan masa ya canzo masa da wani. Me yasa ya faɗi dalili? Ya ce fa inna alhatni anifan an salati, ma'ana da na duba na kalli wannan tufafi sai ya ja hankali na a cikin sallata. Malami sun yi magana akan cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wannan zane da ke cikin wannan riga ko mayafi ya ja hankalinsa, alhatni, ma'ana ya ja hankalinsa yayin da yake cikin sallah. A Faidul Bari, a mai sharhin Sahih Bukhari yake cewa akwai riwaya da ta zo wadda ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake cewa fa akhafu an taftinani, ina jin tsoro kada wannan tufafi ya fitine ni, ma'ana yayin da nake sallah hankalina yana iya kaiwa ga zanen da ke cikin wannan tufafi. Sai ya ce wannan riwaya ta biyu fa akhafu an taftinani ita ce take fassara waccan riwaya ta farko, fa nazara ilaiha nazratan.
Ma'ana ba wai ya shagala da kallon tufafin ba ne, a'a, yana jin tsoro saboda zanen da ke cikin tufafin ya rage masa, wato har ya kalle shi ta yadda har zai shagala ko kuma ya yi tunani a zuciyarsa game da wannan tufafin. Sai yake cewa fadalla ala annahu lam yaqa shay min zalik. Kenan in haka ne bai ma kai ga hankalin ma'aiki sa sallama ya je kan wannan tufafin ba, a'a, yana cewa ne ya iya, tunda yana da zane a jiki, ya iya jan hankali, ya iya jan hankali. Yace wa inna nuhissu hadhihi al-umur wa innama tuhissu hadhihi al-umur al-qulub al-latifa duna al-maghshusha. Saboda shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a matsayinsa na annabin Allah, wannan ba zai ji hankalinsa ba. Kar ku manta hukunci idan manzo Allah ya faɗa yana yi ne dan wa? Dan al'ummarsa, dan a ja hankalin al'ummarsa. Amma shi matsayinsa ya wuce hakan. Amma mu in mutum ya sai wani tufafi mai daraja, wani tufafin da yake gani babba ne, sai ga yana ta jan hankalinsa. Kenan ya nuna mana an yi hakan ne dan a yi mai, a nuna mana cewa mutum ya kiyaye in yana sallah shagala da abin da zai ja hankalinsa ya rage masa wato itmi'nani a cikin sallah. Sai ya ce wa laysa min tariqil anbiya'i alaihimus salam al-istighraq fiha. Su annabawa ba sa shagala a cikin ibada su da wani abu. Saboda haka riwayar fa akhafu an taftinani ita ke fassara waccan. Kaɗan ya rage hankali na ya kai gare ta, amma bai ma kai ba. Kamar yadda muka faɗa, hukuncin dan mu aka yi wa, mu ne za mu shagala, amma shi annabi sallallahu alaihi wasallama matsayinsa ya wuce ya shagala dan kawai ya sanya tufafi. Matsayinsa ya yi sama da yawa, yana cikin sallah ba zai shagala har ya kalla ba. To amma mu ma iya yin haka. Saboda haka sai ya ja hankalinmu cewa duk mutumin da, kamar yadda za mu karanta nan gaba kaɗan, ya samu wani abin da zai iya hana shi dumanina a cikin sallah, to ibar wannan abin. A wani sharhin na Sahih Bukhari, Al-Kautsar Al-Jari, shi kuma yake cewa ai Allah ta'ala ya gaya mana lokacin da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya je Mi'raji, ai ya ce ma zagal basaru wa ma tagha. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya je, ma'ana bai karkata ba ganinsa dama ko hagu, kuma bai ƙetare iyakar da aka bashi ba. Sai yake cewa fa idza lam tushghilhu ajaib al malakuti fa kayfa shaghalahu thawbun fihi alam. Idan ya je wato wajen da yake mafi ɗaukaka, wanda yake mafi ban al'ajabi da ɗan adam bai taɓa zuwa irin wannan waje ba, kuma Allah ya ce ma zagal basar ma taga a can, to dan ya sa tufafi ne zai ji hankalinsa? Ayin in zai shagala da kallo da tunani, to can malakut ɗin nan ne ma za a yi kallo. To amma Allah ya ce ma zagal basaru wa ma taga a can. Saboda haka sai ya nuna manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai shagala da wannan tufafin har ya bar sallar sa irka hankalinsa ya kai ga tufafin kawai ba. A'a, yana nuna mana ne mu mabiya cewa duk abin da zai iya haifan mana da wato shagala a cikin sallah ko wani tufafi ko wani abin mu kauce masa. Sai ya ba da amsa yake cewa wa huwa bihasabi al-awqat fa innahu fi lailati al-isra kana maqsaduhu a'zam al-maqasid. Kuma ma in ka duba ai wancan tafiya da aka yi na mi'raji yanayi ne wanda yake na daban. Saboda haka nan kuma da aka zo sallah shi ma yanayi ne wanda yake na daban. Amma dai matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya wuce a ce dan ya sa riga kadai rigar ta sa ya shagala a cikin ibadarsa ta sallah. Kenan wannan hukunci jan hankali ne ga mu al'umma cewa in za ka yi sallah ka kiyaye kar ka shiga sallah da wani abin da ka iya mai jan hankalinka. Kamar yadda mai ahlari ne yake faɗa ko game da mutumin da yake da wani abu a bakinsa ko wani abu a cikin kumminsa, ko ba haka ba, da dukkan abin ma alladhi yushawishu zai iya kawar da hankalinsa gaban nutsuwa a cikin sallah cewa ibar wannan abin. To wannan hadisi hakan yake nunawa. Sannan malamai suna cewa cikin fa'idojin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya ce a mayar da rigar zuwa ga Abu Jahm a canjo masa kowanne mayafin, ko ba haka ba? Yace a zo masa da ambijaniya, shine wanda ba yi da zane a jiki. Amma manzon Allah ya sake sallah? Hadisi bai ce ya sake ba. Kenan da mutum zai yi sallah da tufafi da yake da zane ko ado a jiki mai jan hankali, sallarsa ta yi me? Ta yi, sallarsa ta yi. Sai dai kawai idan ya shagala da wani abin kuma ya iya rage wa kansa lada a cikin sallah.
Ba iya wannan ba ma, sai ya ce ishghalul fikri al-yasir fi as-salah ghair qadih fiha. Idan mutum yana sallah, dan wani abu kaɗan ya ja hankalinsa, sannan ya ci gaba ya da cikin sallah sa, wannan ba zai taba masa komai a cikin sallah ba. Wannan kuma ijma'i ne na malamai. Dan mutum yana sallah sai wani abu ya dan karkatar da shi ya dawo cikin sallarsa, wannan ba zai rage masa komai a sallarsa ba. Sai ce talabul khushu fi salah wal iqbal alaiha. Kuma hadisin ya nuna ya kamata mutum duk abin da zai samu khushu'i a cikin sallah ya kiyaye shi, kar ya shagala da wani abin da shawagil wanda zai iya ɗaukar hankalinsa ga barin nutsuwa a cikin sallah. Kuma misalai suna nan da dama, irin wayar da yanzu da take aljifan mu, in ma ka sa ta a silent, in za ta yi vibrating kana sallah, aka kira ɗaya, aka kira biyu, aka kira uku, tana motsi, ya zaka ji? Duk sai kai kago a gama sallar ka ji wa yake kira, menene. Kaga wannan ayu shawish, ko ba haka ba? Yana jan hankali kuma ya hana ka nutsuwa a cikin sallah da makamantan irin waɗannan, duk bai dace ba. Ya kamata mutum in zai yi sallah ya samu nutsuwa, duk abin da ka iya ɗaukar hankalinsa ya kawar da shi domin ya samu nutsuwa a cikin sallarsa. Sannan a wannan hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi bayani ne akan wannan riga ko wacce take da zane, wacce take da zane, khamisa laha a'lam, haka ya ce. To wannan yake nuna cewa ya kamata duk abin da ko tufafi ne wanda yake na ado zai fitine ka ko wani abin game da addinin ka, ya kamata ka yi me? Ka ƙyale shi. Yace al-mubadaratu ila tarki kulli ma yulhi wa yushghilu al-qalb an at-ta'ati wal i'rad an zinati ad-dunya wal fitnati biha. Duk abin da ka iya ɗaukan hankalinka na fitinar duniya ka ƙyale shi, dan me? Ka samu nutsuwa, ka yi wa Allah abin nan bauta, ka samu cikakkiyar damar bauta Allah. Shine Imam al-Qurtubi mai sharhin Muslim al-Mufhim yake cewa fihi saddu zara'i wal intiza' amma yashghalu al-insan an umuri dinihi. A wannan hadisi ya ce akwai saddul lizari'a, akwai toshe duk wata kafar da take iya hana mutum, wato take sa ya shagala ya bar addininsa. Ba iya sallah ba, wannan sallah aka ambata, amma haka raguwar abubuwa baki ɗaya, duk abin da zai iya zamowa ya tauye maka addininka ya kamata ka yi min ka kaurace masa. A bisa wannan sai ya ce shi dai Imam al-Qurtubi sahib al-Mufhim sai ya ce wa yustafadu minhu karahatu at-tazawiq wan nuqush fil masajid. Yace kuma wannan ke nuna mana ashe ba daidai ba ne a masallatai ai musu ado da zane-zane mai kawatarwa, ta yadda mai sallah yana sallah sai iduba can iduba har kuma ya manta ma cewa sallah yake, yana kallon adan a masallaci, ko ba haka ba? Yace wannan yana nuna ashe tunda mutum yana sallah so ake ya samu nutsuwa. To inda zai yi sallah in ya zamo an masa adan da ya fita hankali, an yi masa irin wannan kawace kawace, kuma a ƙarshe ma sai ya manta da sallah ya fara kalle kalle, ko ba haka ba? Sannan da masahib alqur'ani bai kamata a yi masa irin adon da zai zama mutum ya shagala da kallon qur'anin, ma'ana adon ya ƙyale abin da yake makasudi shine ka karanta ka fahimci saƙon alqur'ana. Sai ke cewa warwaina fil masahifi ibn Abi Dawuda na Abi Darda annahu qala, an rawaito a cikin littafin al-masahib daga Abi Darda yake cewa idza zakhraftumul masajida ko idza zakhraftum masajidakum wa hallaytum mushafakum fa alaykum ad-damar. In har kuka shagala da yi wa masallatanku ado da yi wa ƙur'ananku ƙawa, to kuma damar ya zo gare ku kenan, lalace ta zo muku. Shi ba so ake a yi ado a ƙawata aika, a so ake abauta wa Allah a ciki. Shi masallaci babu laifi a yi shi mai kyau yadda za a samu nutsuwa, amma kuma ba tare da an wuce gona da iri wajen yin ado da ƙawa a masallaci har ya zama kuma ya shagaltar da masu sallah suna ta kallace-kallace. A wannan hadisi da makaranta yana nuna cewa mai sallah ya kamata ya tara hankalinsa waje guda ta yadda ba zai waiga ya kalli wani abu ba, ba zai waiga ya kalli wani abu ba. Ibn Battal Allah ya masa rahama yake cewa fihi anna al-wahiba wal muhdiya idza ruddat ilayhi atiyatuhu min ghairi an yakuna huwa ar-raji' fiha falahu an yaqbalaha. Hadisin ya nuna cewa idan mutum aka ya ba da kyauta ga wani, sai wanda aka ba kyauta sai ya dawo madda kashe wannan fankar da Allah, sai ya dawo masa da abin da ya ba shi kyauta, ya ce babu laifi ya karɓi a basa. Ka ba wani kyauta na wani abu, Saboda wani dalili sai ida maka da kyautar, ya ce ya halatta karɓa. Abin da aka hana shine kai wanda ka ba da kyautar kakka je ka karɓa abinka ka ce a maida maka, wanda shine hadisin al'aidu fi hibatihi kalkalb ko ya'udu thumma yaqi thumma ya'udu ila kai, me wanda zai ba da kyauta kuma i koma ice a maido masa kyautarsa, to kamar kare ne da zai amai ya dawo ya lashe amansa. Kaga wannan yayi muni. To amma ba kai kace a baka ba, maido ma akai da shi. Kuma wannan hadisi ma aslan cewa akai a canjo ba ce akai a maida ba ko? Amma dai zaka iya fahimta cewa babu laifi idan ka ba da kyauta sai mutum ya baya buƙata ya dama da abinka, shikenan sai ka ce to ba laifi, babu damuwa dan ka karɓa. An gane ko? Wannan hadisi mutabaka shi da babi, dalilin kawo shi shine kasancewar mai sallah ana so ya samu hankalinsa ya tattaru waje guda, kada i kasance yana da abin da zai ja hankalinsa tare da shi a cikin sallarsa, ko na tufafi ko na wani abin wanda yake gefe. Babu in salla fi thawbin musallab aw tasawir hal tafsudu salatu. Babin da yake cewa in salla, in mutum yayi sallah fi thawbin musallab, a tufafin da yake da zanen salib. Salib shine me? Abin da nasara suke bautawa din, ma'ana cross ake cewa ko salibi. To akwai irin wannan zanen a jiki, au tasawira ko kuma hotuna, hal tafsud salatu, shin sallarsa za ta ɓaci dan yayi sallah da tufafi mai hoto ko mai zane? An Anas radiyallahu ta'ala anhu, daga Anas dan Malik Allah ya kara masa yadda, yake ba da labari ya ce kana qiramun li Aisha, Nana Aisha ta kasance tana da wani qiram, shine kamar kace labule, satarat bihi janiba baitiha, da ta lulluɓe wani gefen daki da wannan ainihin wato labulan. Sai manzo Allah ya shigo ya ga wannan labule an sanya shi a daki, an rufe wani janibi na ɗakin. Fa qala nabiyyu sallallahu alaihi wasallama, sai ma yake sa sallama ke cewa amiti anna qiramaki hadha, wannan labulan Aisha cire mana shi, amiti ma'ana azili, ki kawar da shi daga nan, ki cire shi. Thumma sarafa. Na'am. Fa innahu la tazalu tasawiru tu'ridu li fi salati, ya ce wannan labulan tasawiruhu, zanen da ke jiki, hotunan da ke jiki, ta'ridu li, yana bujiro mun fi salati a cikin sallah, ma'ana yana ɗaukar hankalina a cikin sallah. Kaga ɗazu an yi magana ne akan tufafi ko da ya sanya, yanzu kuma me ake magana? Labule. Sai yayi babi ya ce bab in salla fi thawbin musallab aw tasawir hal tafsiru salatu. Kun ji babin ai? Babin da yake bayani cewa in mutum yayi sallah da tufafin da yake da zane na salibi a jiki, abin da nasara suke bauta ke, ko kuma akwai hotuna, shin sallarsa za ta ɓaci? To wannan so ɗalibai su yi mana bayani cewa mutabakar hadisin da taken babin, da can taken babin da kuma hadisin da malai kawo na hadisin Anas da yake bayanin labulan da Nana Aisha ta sa a ɗakinta, me ya alaƙar su? Ya zaka iya haɗawa? Na'am.
Alaƙar shi ne dama ana son nutsuwa a sallah.
Ana son nutsuwa a sallah. Baka gane tambayar ba. Ya kulla babi ya ce babin da yake bayanin mutumin da yi sallah da tufafi wanda yake da zanen salibi a jiki ko kuma mai hotuna, shin sallarsa ta ɓaci? Sai ya kawo hadisin Anas, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake gaya wa Aisha yayin da ta lulluɓe ɓangaren ɗakinta da wani labule mai tasawir, ko ba haka ba? Sai ya ce amiti anna qiramaki, cire mana wannan labulan. Dan me? Yace fa innahu la tazalu tasawiruhu ta'ridu li fi salati, hotunan suna yawan bujiro, ma'ana ina kan kalla sai hankali na kai ga wannan a cikin sallah. Na'am malam. A'a, ba sallah ba ta ɓaci ba, ga su taken babi ga hadisin babin, ya ina hukuncin a cikin babin, a cikin hadisin wanda ya nuna cewa kada a yi sallah da tufafi wanda yake da zanen salibi ko kuma da hotuna. Na'am.
In dai za a ce a cire labule saboda wani hoto a jikinsa,
In za a ce a cire labule don labulen yana da hotuna a jikinsa,
to min babu aula cewa ka a yi sallah da tufafin da
bi tariqi aula karkai, saboda shi labulen kana iya barin wajen ka tafi ko ka je wani wajen da babu, to rigar ka fa da ita kake tafiya, in dai ka saka ta mai zane, to kuma duk inda ka je zanen ya iya mai min babi aula a ce rigar ce aka abin nan kaucewa.
Yanzu labule ne ma aka ce a cire dan in mai sallah ya kalla ya iya ɗaukan hankalinsa, dan yana da zane da hotuna ko? To bare kuma rigar da ka sanya. Saboda haka duk da cewa malam yayi babu yake cewa shin sallar ta ɓaci, hadisin ya nuna sallar ba ta ɓaci ba, domin manzon Allah gashi yayi sallar sannan ya ce a cire, bai maimaita sallar ba, dan da ta ɓaci da yayi me da ya maimaita. To shikenan mun ji tasawir ko yana maganar hotuna ko zane a jiki. To ina musallafa, ina shi kuma a cikin hadisin wanda yake nuna alamar cross a ciki, cikin tufafi ko cikin labula. Na'am.
Malam, ba yana nuna akwai cross ba ne a ciki.
Akwai a cikin zanen?
Cross.
A labulen ce yayi tasawir kawai.
Na.
Tasawir kaga zai zama na sura ne. Sura kuma kamar ka ce hoto ko zane.
To kamar hukuncin yadda ya ɗau hoton haka yake hukunta kamar cross ɗin.
Na'am. Na'am. Alaka zaka ce tsakanin
Cross ɗin da
yani surat as-salib aw surat ayi shay akhar. A iya samun zane ya zamo ko na cross ne ko kuma na wani abu. An gane ko? To koma na menene, kar mutum ya sanya tubabin da yake da alama ta zanen cross shine musallab, ko kuma yana da hotuna tasawir yayin da zai sallah. In yayi haka ya rage wa kansa lada a cikin sallah. Shine ya ce wajhu mutabaqat alhadith litarjama, ya ce min haythu inna sitra alladhi fihi tasawir idha naha anhu shari faman ulibsihi bi tariqi aula. In aka hana labule da yake rataye a jikin bango dan yana da aka ce a cire, to min babu aula a ce kar ka saka rigar take da cross. Sannan sai yake cewa dalilin kuma da ya nuni akan ilhaƙin salibi da sauran tasawir, ya ce lishtirakihima, dan da wannan da wannan sun yi tarayya. Wai me yasa aka hana hoto ne asali ma? Me yasa aka hana hoto a shari'a? Saboda ana bauta hotuna, ko ba haka ba? Wannan shine daga wannan ne har aka zarce daga zane har aka yi sassaka har kuma aka yi abin nan. Kuma ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da aka bayyana Nana Ummu Salama cewa ta ga wani wajen bautan Nasara a ƙasar Sham ko da tasawir, sai ce me su wayannan mutane in wani babban su in sai su zana hoton shi, me suke nufi? Kaga ana suna tarayya wajen bauta kenan. Saboda haka ana bauta hoto, an gane ko? To shi ma salibi ana bauta masa, saboda haka sun yi tarayya, abu ɗaya ne. Ya kamata a guje wa duk abin da yake da sura na wata halitta ko kuma abin da yake na salibi, an gane ko? An hana wannan. Saboda haka ya ma zo a cikin hadisi da aka rawaito daga Aisha, Allah ya kara mata yadda, a cikin Kitabul Libas take cewa lam yakun Rasulullah sallallahu alaihi wasallama yatruku fi baitihi shay'an fihi taslib illa naqadahu. Babu abin da ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam zai gani a gidan shi wanda yake akwai alamar zane na salibi sai ya sa an goge shi, illa naqadahu, sai ya sa an kankare shi ko menene. Yace wa amru sallallahu alaihi wasallama bil imatati fi hadith al bab yastazimu an-nahy an al-isti'mal. Tunda manzo Allah ya ce a cire, ka kenan an hana mutum ya rataye duk abin da yake da me, da hotuna a cikin gida, da hotuna a cikin gida. Saboda haka wannan ma dai hadisin kamar hadisin baya shi ma yana magana ne akan me, kada a yi sallah da tufafin da yake da hotuna ko gurbin da yake da me, mahallin da yake da me, duk abin da zai ɗau hankalin mai sallah. Shi yasa ma aka kawo bayani a can baya game da cewa an hana wa ayyuka masallatai mai ado wanda zai iya jan hankalin mai sallah. To duk abin da zai hana ka nutsuwa a cikin sallah dole ka kauce masa, an gane ko? To wannan shine abin da wannan hadisi yake karantarwa. Malai ce bab man salla fi farruj harir thumma naza'ahu, babin da yake bayanin mutumin da yi sallah da farruj harir, wato wata alkyabba ta alhariri, sannan daga ba i cire ta. Alharir, ayan sa alhariri ko? Mutum yi sallah da irin wannan tufafin sannan ya cire wannan tufafin daga baya. An Uqbah bin Amir radiyallahu ta'ala anhu, daga Uqba dan Amir Allah ya kara masa yadda, kala ya ce uhdiya ila annabi sallallahu alaihi wasallama farruj harir, an ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kyauta na wata alkyabba wadda ake cewa da ita farruj. Ita wannan alkyabba ita ce irin ta ajamawa, wato riga ce, alkyabba ce doguwa, amma bayanta an tsaga shi daga tsakiya zuwa ƙasa, Ma'ana an tsaga, doguwar riga ce, sannan tana da kummi matsatse, ma'ana ba mai yalwa ba, tana da hannaye matsatsu, shi ake cewa farruj. Alqiba alladhi shukka min khalfi, an masa keci, an keta bayan, an gane ko? Yace thawbun dayyiq alkummaini wal wasat mashkuk min khalf. Akan sanya ne lokacin yaƙi ko kuma bulaguro, saboda a lokacin ba ka son tufafinka iska tana ɗiba, ko ba haka ba, tunda ana sukuwa ana tafiya, to sai a sa tufafin da yake wanda yake ba mai yalwa sosai ba. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an bashi kyautar wannan tufafi, fala bisahu, sai ya sanya wannan tufafi, fa salla fihi, yayi sallah da shi, thumma sarafa, da ya idar da sallah, fa naza'ahu naz'an shadidan, take sai cire tufafin a gaggauce, kalkari ala, kamar yana nuna kyamarsa ga tufafin. Wa qala, kuma ya ce, la yanbaghi hadha lil muttaqina, irin wannan tufafi bai dace masu takawa su sanya ba. To a wannan babi ma kaga yayi tambaya ce, me hukuncin mutumin da yi sallah da tufafi na alhariri? To ga manzon Allah yayi sallah da wannan tufafi, sai me da ya cire sai iyaye, shikenan bai sake sallarsa ba, ko ba haka ba? Kamar wancan tufafi mai sura ba daidai ba ne mutum yi sallah, amma in yayi shikenan sallarsa ba za a ce ba ta yi ba, amma yayi asa'a, ya munana, ba haka ya kamata yi ba. An gane ko? Ba haka yi. Sannan kuma kar mu manta cewa an hana mazaje a amfani da me? Alharir. Alharir shi ne shi yasa ma Imam Nawawi yake cewa wala alla awwalun nahyi wat tahrim kana hina naza'ahu, wataƙila ma a nan ne ma aka bashi labarin haramcin, hukuncin haramcin. Shi yasa da cire sai ya nuna kyamarsa ga tufafin. Sannan kuma ya ce wannan ba tufafin masu takawa ba ne. Kaga kenan a lokacin aka san da shi da wahayi cewa namiji mai tsoron Allah bai kamata ya sanya irin wannan tufafin ba. Shi yasa malamai suke cewa wataƙila a nan ne ma aka kawo hukunci, aka saukar da hukunci na hana sanya tufafin alhariri, domin ya zo a riwaya da Jabir ibn Abdullah ya rawaito, wanda Imam Muslim ya rawaito, yake cewa manzo Allah ya ce nahani Jibril alaihi salam, mala'ika Jibril ne ya hani ni sanya ta wannan tufafi. Kaga ya nuna kenan an saukan masa da hukuncin cewa kada ya sanya tufafin alharir, shi yasa ya cire shi, kuma ya ce la yanbaghi hadha lil muttaqina. A wata riwaya yake ce inna hadha laysa min libasi al muttaqina ay al mu'minin, ma'ana ba tufafin mutane masu takawa ba ne. Kenan bai kamata mutum ya sanya tufafin alhariri ya yi sallah ba, kamar yadda bai kamata ya sanya tufafi mai tasawir, hotuna ko hoton salibi ya yi sallah da shi ba. Amma in yayi fa shi kenan sallarsa ta yi, amma dai bai kyauta ba. Mun san hukuncin alhariri, an hana mazaje sanyawa, mata kaɗai aka yadda su sanya alhariri da kuma zinari, amma an hana ainihin wato maza amfani da shi. Da manzo Allah ya daga guda biyun nan sai ce hadha haramun ala dhukuri ummati, ko kuma ta hadisa manzo Allah ya da abin nan da alhariri da zinari ya nuna, sai ce waɗannan haramun ne ga mazajen al'ummata, hillun ala nisa'iha, amma ya halatta ga mataye. Au kama kala sallallahu alaihi wasallama. Mun karanta wannan hadisin. Saboda haka wannan babi ko kuma wannan hadisi da malaika wannan babi yana nuna cewa haramcin sanya tufafi na alharir ga mazaje, ko da ba a cikin sallah ba, bare kuma a cikin sallah. Abinda aka hana a wajen sallah min babi aula ai bai kamata a amfani da shi a cikin sallah ba. An gane ko? Amma inda mutum zai yi sallah da irin wannan tufafi, to ba za a ce sallah sa ba ta yi ba, amma dai ya aikata laifi. Bab as-sala fi thawb al-ahmar, babin da yake bayanin yin sallah a cikin tufafi wanda yake ahmar, ja. Malam mai marun gashi nan, an yi kai sallah da wannan riga taka ta yi sallah ka ta yi ko kuma ta yi ba. Imam al-Bukhari gashi ya kawo babi. Ana Abi Juhaifa radiyallahu anhu, daga Abi Juhaifa Allah ya kare yadda a gare shi, kala ya ce ra'aytu Rasulullah sallallahu alaihi wasallama fi qubbatin hamra min adamin, na ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallama yana cikin wata qubba, shine rumfa da aka saka ta ko aka kafa ta, wato daga adam shine abin nan fata. Aka yi manzon Allah masauki, rumfar da yake zaune a ciki. Wa ra'aytu Bilalan akhaza wudu'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, sai na ga Bilal ya ɗauko Wato mazubin ruwa da ma'aikin Allah yake alwala, kamar a ce buta kenan, sai ya fito da shi. Wa ra'aytu an-nasa yabtadiruna dhaka alwudu wudu, wato cikin abin da manzon Allah yayi alwala kenan sallallahu alaihi wasallama, da yayi alwala sai yayi a cikin tasa ko a cikin wani mazubi, aka tari ruwan alwalar tasa. Da Bilal ya fito daga cikin tanti, wato inda rumfar da ma'aikin Allah yake zaune, ya fito da ruwan, sai ga mutane yabtadiruna suna gaggawa zalikal wudu, wajen kowa ya samu rabo daga cikin wannan ruwa na alwalan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai ya ce faman asaba minhu shay'an tamassaha bihi, wanda ya samu rabo ya dan ɗebo sai ya shafe a jikinsa. Wa man lam yusib minhu shay'an, wanda kuma tunda ana da yawa hannunsa bai kai ba kuma mazubi ne ƙarami da aka yi alwala, shi kuma ya yake yi? Sai ya ce akhadha min balali yadi sahibihi, sai ya kama hannun abokinsa da shi ya taɓa ruwan, shi ma ya samu wannan danshin. Ya ce sun ra'aitu bilalan akhadha anazatan farakazaha, sai na ga Bilal ya ɗauki wata sanda kamar sandan mashi kenan yar gajera, sai ya kafa ta, wato inda za a yi sallah kenan. Wa kharaja nabi sallallahu alaihi wasallama fi hullatin hamra mushammiran, sai ga ma'aikin Allah ya fito ya sanya tufafi hulla, ma'ana riga da wando ko kace set na tufafi shine hulla, jajaye. Salla ila al'anaza bin nasi rak'atayn, sai ya tsaya kusa da wannan abin nan da aka kafa sandar, sai ya yi sallah raka'a biyu da mutane. Wa ra'aytu an-nasa wad-dawaba yamurruna bayna yaday al'anaza, na ga mutane suna kai kawo da dabbobi a gaban wannan sanda din, a gaban sanda. Yayi me kenan? Ya sanya sutura kenan, ya sanya ta a matsayin sutura. To mala ya kawo wannan babu, ya ce me hukuncin yin sallah a cikin tufafi wanda yake ja? Sai mu ce yayi me? Ya halatta. Ga manzon Allah yayi sallah sallallahu alaihi wasallam tufafi wanda yake ja. Sai ya ce ai hadha babun fi bayani hukm as-salah fi thawb al-ahmar, me hukuncin sa? Yani yajuz, ya halatta, tun daga ya kawo hadisin da ya nuna ma'aikin Allah ya sanya tufafi ja kuma ya sallah. Sai yake cewa wasu suna faɗa dangane da wannan hadisi cewa Imam al-Bukhari ya kawo shi ne dan akwai waɗanda suke cewa bai halatta a yi sallah da tufafi ja ba, bai halatta a sa tufafi ja ba. Shi yasa Imam al-Bukhari ya musu raddi da wannan babu, ya ce to ai ga ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya sanya tufafi ja kuma yayi me? Yayi sallah da shi. Saboda haka batun ma ka ce wannan kala ja cewa an hana, ya ce a'a. Sai dai Hanafiya wadda su ake magana da su akan wannan, ya ce cewa shi abin nan Imam al-Aini kenan, ya ce su ma ba su ce haram ba ne, sun ce dai makaruhi ne, kuma suna da hadisi, duk da ce hadisin mai rauni ne, da suke hana cewa kar a sanya jan tufafi. Hadisi na Imamu Abu Dawud da ya rawaito, kuma hadisi ne wanda yake da'ifi, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam marra nabi sallallahu alaihi wasallam bi rajulin wa alaihi thawbani ahmarani fa sallama alaihi falam yarudda alaihi. Wani zo wuce kusa da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya sanya tufafi ja, da yi sallama sai ma'aikin Allah bai amsa sallamarsa ba. Wannan hadisi mai rauni ne. Saboda haka dai wannan hadisin bab da muka karanta shi ke nuna me ya halatta a yi sallah da tufafi ja ko kuma a sanya tufafi wanda yake ja. A wannan hadisi akwai fa'ida kuma da muka za mu iya fa'idanta, shine yadda sahabbai suke gaggawa wajen me in ma'aikin Allah ya alwala a cikin mazubi, kowa ya yi ƙoƙari yi samu rabo daga cikin wannan ruwan alwala ma'aikin sa a san dan yayi me ya tabarrak, ya nemi albarka da wannan ya shafa a jikinsa, ko ba haka ba? To idan ka duba shuru na malamai da yawa zaka ga suna kafa hujja da wannan, suna cewa a cikin wannan hadisi daga cikin fa'idocinsa shine za a yi tabarruki bi athari as-salihin, mutane waɗanda ke salihai waliyai, za a iya tabarruki da abin da suka bari ko athar ko wani abu nasu. An gane ko? To amma wannan malamai suka ce a'a. Me yasa suka faɗi haka? Dan gashi an yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to yanzu kenan ana so a yi kiyasin manzon Allah da wani? Shin kiyasin yayi ma'aikin Allah a ce wani ma za a yi irin abin da aka yi wa ma'aiki? Ai kiyasi ne ma alfari, manzon Allah ai daban ne sallallahu alaihi wasallam. A ce ai an yi wa annabi saboda ka waliyi na ma ai mai ai ba kiyasi, ai ba kiyasi ya wuce ka ce zaka kalli abin da aka ce an yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Kamar ɗiban ruwan alwalarsa, kamar tarar abin nan kakin manzo Allah sallama, kamar da makamantan wa'annan da sahabbai ke yi ga ma'aiki sallama, ka ce za ka yi kiyasi da wani. Ya ce wannan kiyasun ne ma'a alfarik, bambancin yana nan, ba ma tunanin ya za ka iya kwatanta cewa don an yi wa annabi kuma a yi wa wani irin wannan abin. An gane ko? Sannan sai ya ce idan mun duba ta fuskoki da dama za mu iya fahimtar haka. Daga ciki shine aikin manya-manyan sahabbai. Bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koma ga Allah, ya bar sahabbansa ko manya-manya masu daraja, Abubakar, Umar, Usman, Aliyu, abin nan Sa'adu, Sa'id da sauransu. To wani ɗaya daga cikin su aka taɓa yi haka? Akwai wani asar, akwai wani labari a inda aka karanta cewa Abubakar Siddiq in yi alwala ana tare ruwan alwalarsa a shafe a jiki, ko ana in yi kaki ana tare kakinsa? To Umar fa, to Usman fa, to Aliyu fa, da sauran sahabbai. Ba su ne ƙololuwar dai waliyan wannan al'umma ba, wanda suka yi jihadi, suka isar da addinin, suka yi taimaki manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To idan ba a yi musu ba, ta yaya kuma za a yi wani wanda yake na ƙarshen duniya? Eh, ai wanda ya cancanci a yi da za a yi su ne waɗancan na farko, ko ba haka ba? To saboda haka wannan khas ne bin Nabi alaihi salatu wassalam, hususiya ce ta ma'aikin Allah, shi kadai yake banta da wannan. Saboda sahabbai ba mu ga sun yi wa wani daga cikin manya-manya cikinsu ba masu daraja, ba yi wani ba, ba inda aka samu cewa in yi alwala ana tararwa alwalarsa, babu. To in haka ne kenan sun fahimci cewa wannan ya keɓanci ma'aiki ne kadai sallallahu alaihi wasallam. Sannan muka ce ba za a yi kiyasan ma'aiki da wani ba a cikin al'amuran da yake na hususiyar ma'aikin Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma yin haka ma zari'a ce ila ashirk ga wani, a ce za a yi wa wani, kamar yadda muke gani. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shi kaga wahayi ne ke tabbatar da hukunci da aka yi kirari akan haka, wa ma'ana wahayi ya tabbatar da hakan, bai ce bai hana ba. Amma wani ba in aka ce za a yi masa, to kuma ya iya zamowa shi wannan mutumin a wuce gona da iri wajen yi masa irin wannan abin, kamar yadda muka gani a zahiri, ko ba haka ba? Cewa wasu kaga dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam har ya koma ga Allah yana mu'amaloli da mutane yadda kowa yake mu'amala, shugaba ne, jagora ne, annabin Allah ne, ko ba haka ba sallallahu alaihi wasallama. Amma duk abin da mutum yake yi na kai kawo na rayuwa, manzo Allah yana yi sallallahu alaihi wasallam, ko ba haka ba? Sannan har ya hana cewa in ya shigo a miƙe masa, ya ce aikin ajamawa ne wannan, ko ba haka ba? Irin mutum yana shigowa duk kowa a miƙe, ya ce ku daina haka, ya hana. Wani ya zo ce ya sayi na wani sayi na, ya ce a'a, ka kula da abin da kake faɗa. Wasu ‘yan mata suna rera suka ce wa fina nabiyyun ya alamu ma fi gadi, muna da annabin da ya san gobe, ce a'a, kar ku faɗi wannan, Allah ne ya san, kar ku faɗa. Duk me yasa yake hana wannan? Saboda kada a wuce gona da iri, ko ba haka ba? To amma sai kuma muka ga wasu mutane irin wannan abubuwan kuma su an ma wuce abin da ma'aiki ya hana. Kaga abin da ake nufi zari'a, abin da zai kai ga shirka din, gashi hakikanin gaskiya ya faru. Dan wasu mutane garin yi musu wannan ma har an wuce ma iyakar haka. To saboda haka wannan kiyasi ne ma alfarik, dan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an yi masa wani, ba za a ce shi ma za a yi masa ba. An gane ko? Saboda haka wani malami yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da wahayi ake bayyana hukunci a zamaninsa, ko? Tunda wahayi ne, abin da ya yi ikirari aka aikata, ya ƙyale ya shiru, kenan ya tabbata shari'a ce, ko? To daga baya wa yake ba mu labari cewa wane salihi ne? Wani wahayi, ta ina za mu gane? A sirri ne tsakanin bawa da Ubangiji. Amma muna kyautata mutum zato mun gani a zahiri, amma muka san baɗininsa ba mu sani ba. Saboda haka aiki ne da muke nan da zato, aiki da zato muke yi cewa wannan mutumin kirki ne, amma kirki a wajen Allah ne, tsakanin bawa da Ubangiji ne. Saboda haka abu ne wanda yake maznun ghair mutayaqqin, zaka kyautata zato amma ba za ka yanke hukunci ba. Irin yadda suke cewa dan aljanna, wani dan aljanna ce, a'a, ka ce dai muna yi masa fatan aljanna, Allah ya bashi aljanna saboda kyawun ayyukansa. Amma an kace dan aljanna ne, ka ma bashi kenan, wa ya gaya maka ma adraka, ko? To saboda haka irin wannan, kamar yadda muka karanta wani da yayi shahada, suka ce hani Allahu shahidan, sai manzo Allah ya ce kalla, ya je ya jihadi fa.
Ya amma duk da haka sai ce a'a, kar ku ce masa haka. Saboda me? Kai baka san abin da yake wajen Ubangiji ba, kana ganin zahiri ne. Saboda haka daga nan ba za ka ɗauka kawai ka ce za ka mai da mutum wani matsayin da Allah kaɗai ya san ya kai wannan matsayin ko bai kai ba. Saboda haka dai yin hakan yana da matsala gaskiya. Duk da cewa ana ta ƙoƙarin kawo wasu dalilai cewa ai a cikin sahabbai kamar Abdullahi dan Umar yana ta tabbayin athar na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wato duk abin da ya gani manzo Allah yayi ko ya je wani waje shi ma zai aikata ko zai ji. Sai aka ce a'a, wani ai ittiba ne, wato yana bibiya ne, an gane ko? Ba ce yana neman tabarruki da duk athar ba ne, a'a yana bibiyar abin da manzon Allah ya sa shi ma yana so ya aikata irin wannan, saboda tsananin rukunsa ga sunna. Shi yasa ake kwaikwayon manzon Allah sa cikin dukkan ko menene. Wata rana ana tafiya aka ga ya tsaya, ya sauka da kan abin hawarsa, ya je ƙarƙashin wata bishiya ya tsuguna ya tashi. Aka ce me ka je? Ya ce haka na ga manzon Allah ya da muka zo nan wajen, sai ni ma na yi haka, ba dan wani dalili ba. Kaga wannan ƙoƙarin kwaikwayo ne. So ba hujja ba ce na cewa a iya wa wani irin wannan abin. Sannan a wannan hadisi malam ya kawo cewa an kafa anaza, shine wata sandan mashi, sai kuma dabbobi da mutane suna wucewa ta gaban wannan mashi, wanda yake nuna in mutum ya sanya sutura dan an wuce gaban suturarsa babu komai gare shi a cikin sallarsa. Sai dai kawai in za a wuce gaban sa ya ma tsakaninsa da sutura, to nan ne zai kare ya hana wucewa din, ya kare ya hana wucewa din. Akwai fa'idoji masu yawa a cikin wannan hadisi. Daga ciki shine ana bayani game da matsayin ita sutura din, ma'ana yaya, kamar yaya take. Kaga nan sai ce anaza wata sandar mashi ce, ba ta tsayi sosai, gajera ce amma tana ba gajera sosai ba, ba ta da tsayi irin mashi mai tsayi, kamar rabin mashi ne haka kenan. Sannan sanda ce siririya kenan, ka kafa wannan ya isan maka mai sutura, ya isan maka ya zama sutura, ya isan maka ya zama sutura. Kuma duk wanda ya wuce gaban ka babu komai, gaban sutura kai babu komai, sai dai in tsakaninka da ita ne to sai ka hana shi wucewa. Malai ce bab as-salat fi sutu wal minbar wal khashab, babin da yake bayani. Na'am.
Na ce malam, kamar shi wannan hadisin ya yi magana akan alma'ul musta'mal, misali manzo Allah ya yi amfani da ruwa.
Yayi hadisin ya ce ga manzo Allah ya amfani da ruwa kuma sahabbai suna ɗaukan wannan ruwa suna shafawa a jikinsu. Kenan yana nuna al-ma'ul musta'mal kenan ana iya amfani da shi, ruwan da aka yi alwala. An gane ko? Kenan yana da tsarkin sa in dai ba yayi mai ba, illa idza taghayyara launuhu aw ta'muhu aw rihuhu, ko ya fita daga ruwan sunansa na ruwa, amma in dai yana nan kamar yadda yake a ruwa ya halatta a yi amfani da shi. Alma'ul musta'mal mun karanta a can baya ko, hukumul ma' al musta'mal. Yace bab as-salah fi sutu wal minbar wal khashab, babin da yake bayanin yin sallah a sutuh shine rufin daki, wal minbar da kuma kan minbari, wal khashab ko kuma akan wani ice, ko akan wani ice. An Sahal ibn Sa'ad radiyallahu ta'ala anhu, daga Sahal dan Sa'ad Allah ya kara masa yadda, wa kad su'ila, an tambaye shi wani lokaci, min ayi shay'in al minbar, wannan minbarin na ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama da me aka yi shi aka kera shi? Faqala, sai ya ce ma baqiya bin nasi a'lamu minni, yanzu a cikin mutane ai babu wanda ya rage wanda ya fi ni sanin yadda aka yi wannan a mimbarin. Domin malamai suka ce shine wanda yake akhiru sahaba bil Madinati mautan, shi Sahal ibn Sa'ad ƙarshen wanda ya mutu kenan cikin sahabbai a garin Madina shekara ta 91 bayan hijira, shine ƙarshe daga shi sahabbai sun kare a Madina. Na'am, shekara ta 91 ba'da al-hijra, 91 bayan hijira ya rasu. To saboda haka shi yake ba su labari cewa banda ni a garin nan ba wanda ya san me ya gudana a lokacin. Kuma ya yi tsawon rai, Allah ya ba shi tsawon rai, kamar yadda malaman abin tarjama suke faɗa cewa ya kai wajen shekara 100, ya samu ya zama mu'ammari, Allah ya ba shi tsawon rai. Saboda haka yake cewa ni na san kuwa da me aka yi wannan mimbarin. Saboda haka sai yake ba su labari cewa an yi wannan mimbarin ne huwa min athli al-ghaba, an yi shi daga ice na wata bishiya wanda ake sayar da ita athil al-ghaba, ice na wata bishiya, da shi aka yi wannan mimbari din. Amilahu fulan maula fulana, Kuma wanda ya mimbarin ma na san shi, wani maula ne, wani bawa na wata mata ansariya fulana, ita ta sa bawanta da yake mai aikin abin nan ne, kafinta, ya sassaka wannan mimbarin ya kera shi. Ya kera shi li Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wa qama alai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hina umila wa wudi'a. Bayan an sanya shi a masallaci, manzo Allah sai ya hau wannan mimbari. Fastaqbala alqiblata, ya fuskanci alqibla, wa kabbara, yayi kabbara, wa qama an-nasu khalfa, mutane suka tsaya a sahu bayansa. Fa qara'a, yayi karatu, wa raka'a, wa raka'a an-nasu khalfa, yayi ruku'i, mutane ma suka yi ruku'i a bayansa. Thumma rafa'a rasahu, ma'aikin Allah ya dago kansa. Thumma raja'a alqahqara, yarhamukallah. Sannan sai ma'aikin Allah ya dawo da baya da baya. Mimbarin kafa uku ce, ma'ana matattakala uku ce. To da haka da ya hau mimbarin yayi karatu, yayi ruku'i, da zai yi sujjada sai ya dawo kahkara, ma'ana da baya da baya kenan. Ya sauko da kafar shi har ya sauka ƙasa. Fasajada alal ardi, yayi sujjada akan ƙasa. Summa ada ila mimbar, sannan ya kuma hawa mimbari bayan ya miƙe. Summa qara'a, summa raka, summa rafa'a ra'sa, sannan yayi karatu a tsaye, yayi ruku'i, da ya dago daga ruku'i, summa raja'a alqahqara, sai ya dawo da baya da baya, hatta sajada bil ardi, har yayi sujjada akan ƙasa. Fa hadha sha'nu, haka wannan labarin shine al'amarin wannan mimbarin da kuke gani. Wato Sahal yake ba su labari na mimbari na manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama. Ya faɗi daga wani ice aka yi, ce athil alghaba, sannan kuma ya faɗi wa ma ne ishi, wani bawa ne na wata mutuniya ansariya, shi yayi wannan mimbarin ya kera shi. Sai manzon Allah ya hawo mimbarin yayi ya koyar da sallah, ya koyar da sallah. To wannan hadisi idan mun duba yana bayani game da yin sallah ne akan abin da yake na limamin izamo irtafa anil ma'mum mu'min, yani ya ɗaukaka, mamu suna ƙasa shi kuma yana sama. Malamai sun yi saɓani game da wannan cewa shin limami ko mamu, limami ya iya sallah a sama, mamunsa suna ƙasa? Malamai suka ce eh, gashi manzon Allah yayi sallallahu alaihi wasallama, ya hau minbari wanda yake sama ne yayi sallah, kuma sahabbai su suna ƙasa, wanda shine mazhabin jumhuri. Sai dai wasu suna gani makaruhi ne yin haka in dai ba dan nufin koyar da sallah ba, babu dalili da zai sa ai haka, sai in akwai uzuri, sai in akwai uzuri, ko kuma ana buƙatar yayi tabligh, kamar a ce akwai ladani, an gane ko, ya zamo irtafa saboda ya riƙa ɗaga murya dan muryarsa ta kai ga in jama'a suna da yawa, babu laifi in akwai wannan uzuri. Amma an ba haka ba, babu dalilin da zai sa liman yayi sama ga mamu ko mamu yi sama ga liman, sai in akwai uzuri. Kamar yanzu masallatan da ake yi da bene a kai, kaga wannan uzuri ne, suna saman mamu na saman liman na, kuma gashi an yi sallar, ko ba haka ba? Kaga wannan uzuri ne tunda gini ne aka yi na bene. To ya halatta a yi wannan idan akwai uzuri, in akwai dalili. Amma in babu dalili, Imamu Malik ya ce shi ya ma hana. Almanu shine abin da Imam Malik ce, duk wanda ya haka to shikenan sallar sa bata yi ba. Sallar sa sai dai a wani kauli aka ce wa hasilu madhhab Malik huwa anna ulu al-imam jaiz walau fawqa sathin. Wasu malamai suka ce a'a, ra'ayin Imam Malik shine ya halatta a yi liman ya ɗaukaka akan mamu ko da akan rufi ne, su ko suna ƙasa, ya halatta. Sai dai ya ce abin nan wa yukrah karahat tanzih, sai dai ba a san hakan in ya zamo babu dalili, in ya zamo babu dalili. A wannan hadisi idan mun duba, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hau minbari, sannan yayi kabbara, ya tada sallah, sannan ya dawo da baya da baya ko wannan yake nuna yin wani abu motsi a cikin sallah wanda bai yawaita ba, ba zai bata sallah ba. Al'amal al-yasir kenan ko, in dai al'amal al-qalil ne, ma'ana aiki ne kaɗan, kamar hawa minbari matattakala guda biyu a dawo ƙasa, sannan a yi sujjada, sannan a ƙara komawa, kaga wannan ba zai bata mutum sallah ba, ba zai bata mutum sallah ba. Sannan minbari an yi shi ne daga me? Daga ice. Kenan ya halatta a yi sujjada kenan akan me? Fi jawaz salat al-khashab, a yi sallah akan itace, kamar mimbarin kenan ko, inda za a kafa wani abu misali kamar inda suke kafa itatuwa akan ruwa, A wajen abin nan ya zamo a saman ruwa ne za a sanya ita. In kai sallah a kan wannan itatuwan yayi sallah ka tayi, tun daga shi nan yayi sallah akan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, yayi sallah akan minbari. So ya halatta a ka yayi sallah akan wani abu, ko akan dutse, ko akan wani katako, ice, duk mutum ya sallah babu laifi. Munasaba dai abin da ya sa malam ya kawo wannan hadisi a wannan babi shine dan ya nuna maka halaccin cewa idan limami ya zamo yana ya ɗaukaka akan mamuna bayan shi, in suka yi sallah, sallar ta yi. Kuma mutum ya iya yin sallah akan ice ma, akan ice idan ya zama babu inda zai yi sallah sai kan wani itace, to shikenan zai iya danga ma'aikin Allah ya yi sallah akan mimbari sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Kuma ya yi haka ne don koyar da sallah, don ya koyar da al'ummarsa sallah. Ina ga za mu dakata nan saboda lokaci. Abin da muka karanta daidai Allah ta'ala ya ba mu ikon aiki da shi. Abin da muka yi tuntuɓa harshe Allah ta'ala ya yafe mana. Muna roƙon Allah ta'ala ya ba mu aminci da kwanciyar hankali a ƙasar mu. Allah ya ba mu shugabanni na ƙwarai. Allah ta'ala ya yaye mana kunci, ya yalwata mu cikin arzikin mu, ya mana albarka a ciki. Wa subhanakallahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wa assalamu alaikum.